Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba, ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiran ka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
A matsayina na hukuma, ba zan bi ta zuciya na ɗauki doka a hannuna ba. Amma zan bi tsarin da dokar ƙasa ta shimfiɗa. Zan kai ƙararsa a yau ɗin nan gurin 'yan sanda domin a kama shi, a bincike shi. Sai dai Musa, kai haƙuri, dole bincike zai biyo ta kan ƙaninka.
Babu damuwa. Ai ni na amince da wannan. In dai gaskiya za ta fito, wallahi na amince. Kai, idan Nura na da hannu a wurin kisan Salisu, wallahi na yarda shi ma aka kashe shi. Ba wani abu.
Ban san komai a cikin wannan abun ba. Ko ɗaya ban sani ba. Babu abin da na sani. Ina gaya miki babu hannuna a ciki ba. Ban san komai ba fa.
Ai kuna nufin ba ku san ni ba ne? Eh? Nake kuna nufin ba ku san ni ba ne za ku yi wannan rashin mutuncin? Duk gaba ɗaya abin da za ku ci ma sai ya gagare ku. Wallahi sai ya gagare.
A excuse me please. Ya kamata mu ɗauki statement kafin ku wuce da shi ciki.
Kar ka damu, oga ne ya ce mu kai shi ciki.
Kai Nura, me kai? Wato kai ne ma ka tona min asiri kenan ko?
Wallahi.
Me kake yi a nan?
Wallahi tallahi akasi aka samu. Wallahi akasi aka samu, mafarki ne.
Amana ta za ka ci kenan ko? Za ka yi, za ka yi wallahi. Wallahi duk sai kun raina kanku in ji a nan station ɗin ne. In ji a nan station ɗin ne.
Taimake ni dan Allah dan Annabi. Dan kun gan shi. Dan Allah ku taimaka min. Ku taimaka min.
Me alakanka da shi?
Kai ba sai ka taimake ni dan Allah.
To kana sa ka ka gaya mana me alakan ku.
Ki taimake ni na ce da
Wallahi, wallahi, wallahi mutum kowane ne ubansa. Wallahi kowane ne ubansa a garin nan da ya kani sai yayi nadamar kawo ni gurin nan da ya wallahi. Aka ci min mutunci, aka tozarta ni gaban jama'a. Wallahi, wallahi mutum sai ya kuka da kansa. Allah Ubangiji ya da babu lafiya Allah.
Look, wannan shine mutumin da ake magana?
Eh, shine ranka dai.
That's good. Ai abin da nake so, ka ɗauke su ka tafi da su bayan kanta a kwaɓe musu komai.
A je a samun su a sai.
Ran kai ne. Dan Allah, dan Annabi, idan za a saka mu kar a samu tare. Dan Allah kar a samu ɗaki ɗaya.
Kai kuma tun da ka kasance sanadiyar zuwa na gurin nan, za mu haɗu da kai. Za ka gani.
Kaga, ka raba musu sayar, kar a haɗa su guri guda.
Zan fito ai, na tabbata kuma sai na riga ka fitowa. Sai ka kwashi a girbin da kai ba ni za ka ci amana ba, ni za ka yi marashin mutunci ba.
Haba, ina za ka ji haka?
Shikenan.
So, abin da nake so da ku, ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku. Za mu yi bincike a kansa. Idan ba shi da laifi za mu sake shi. Idan kuma yana da laifi, a bisa ikona za mu kai shi kotu.
Amma ranka ya daɗe, uban yaron nan zai iya yin duk abin da zai yi don ya ga ya fito da shi ba.
Ba na so ka sake mana irin wannan magana a gurin nan. Za mu yi bincike, idan har ba shi da laifi za mu sake shi. Idan har shi ya aikata, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga an saka wa iyayen mamacin. Kawai abin da na san za mu iya kenan. Kai kuma ka yi ƙoƙari ka nuna duniya cewar kai mai sa kaki ne, kuma ka yi burge ni da baka ɗau doka a hannunka ba.
Kai ba komai ba ne, kuma ba abin da za ka iya. A dai takamar ka kai soja ba ne? To bari in gaya maka, da kai da shugaban sojojin ƙasar nan kakaf a kaina sai ku iya rasa aikin ku gabaki ɗaya. Da haka wannan ɓata lokacin ka kake.
Kana jin shi ko Umar?
Look, Nasir, ka rabu da shi, waɗannan maganganun da yake wasu hujjoji ne da za mu iya amfani da su. Ka kwantar da hankalinka.
Au haba, hujja kake nema? To bari in gaya muku, ni na kashe shi.
What?
Kai ka kashe shi? Ni na kashe shi. Da hannuna da kaina na taka shi da mota sai da ya mutu. Idan akwai abin da kuke ganin za ku yi, ku je ku yi.
Stop! Look!
Ku ƙyale ni kashe shi!
Ehin, ƙaran wa ka kawo?
Tun da na bashi ɗinkin ne na ga sai yawo yake min da hankali, sai na ga ya kamata kawai in zo in kawo ƙararsa kawai.
Ɗinki, yaushe kuka yi da shi dama zai gama?
A mun yi da shi daman kwana 3 ne, kuma yau an doshi wajen sati ɗaya.
Barkan ku dai. Ina ubanku?
Lafiya lau, yana ciki.
Ku kai ni gurinsa.
To bismillah mana. Kai, tsaya, za ku je da wannan can, barin zo.
Yaushe aka kawo ka nan?
Alhaji, ban daɗe da zuwa ba. Last week na zo.
Shi wanda yake nan ɗin ina aka mai da shi?
Ha, shi an mai da shi Harawa Division. Wani abu ne, Alhaji?
Yaron da kuka kama shekaran jiya ɗana ne. Kuma babu wanda bai san shi ba a cikin 'yan sandan garin nan. Ta yiwu baka san haka ba, abin da ya sa kenan aka kama shi.
Alhaji, na san ɗanka ne. Ai ban masa wani abu da ya wuce wa doka ba. Dukkan abin da muke masa akan doka muke masa. Yanzu ma mun kusan kammala bincike, in Allah ya yarda za mu kai shi kotu.
Har magana ta kai kotu?
Kwarai da gaske, saboda bai kamata mu ci gaba da ajiye shi a gurinmu ba. Dole in mun kammala bincike ya kamata mu kai shi kotu.
Ina so ka bani belinsa. Ya je sauran zaman da zai yi a gida kafin a je kotun. Ka gaya min nawa zan baka, sannan kuma ka gaya min ina kake so a kai ka a ƙasar nan ka ci gaba da aiki.
Ba na buƙatar haka daga gurinka. Ina buƙata ne duk lokacin da Allah ya yi za a ƙara min matsayi ina buƙatar sa. Kuma ba na buƙatar karɓar kuɗi daga hannunka. Saboda in na karɓi kuɗi daga hannunka watan cin hanci kenan. Kuma Allah yana fushi da wanda ya karɓa da mai bayarwa.
Ba zan tsawaita magana da kai ba. Daga nan duk abin da zan ƙara cewa zai zama kamar roƙonka nake yi. Matsayinka kuma bai kai in roƙe ka ba. Ba don ka yi sa'a na dawo daga tafiya ba ne ina sauri da kwamishinan ku ne zai zo da kansa ya karɓi belin yaran nan. Fi, muje.
What?
Good afternoon, sir. Sir, kana da baki. Wannan jiya suka zo wani suka yi jayayya da ɗan gidan Alhaji Biliya.
Assalamu alaikum.
Menene?
Shekaran jiya da muka zo ba kai muka tarar a nan ba. Shi yasa abin ya bamu mamaki da muka tarar da kai akan wannan kujerar yanzu.
A wannan kuka tarar a shekaran jiya. A shekaran jiya aka tashe shi. Ni kuma aka sake dawowa ne. Dama ni kenan. A saboda na fi sanin garin kuma na fi aiki a garin. Shi bai iya komai ba. Saboda haka muke tafa da ku?
To, mun zo ne akan maganar kisan Salisu. Ni ne babban wansa. Kuma wanda ake zargi da ya yi kisan, mu muka kamo shi muka kawo shi nan kuma ya amsa laifinsa.
Haba, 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 ba fa a kotu kuke ba. Kuma kalle ku duk cikin ku nan wajen babu lauya. Dan menene kuke ƙoƙari ku ɗora mutum zargi, ku ɗora masa laifi akan abin da ba haka ba ne, da ƙarfi da yaji? A ku sani, shi wanda ma kuke zargin a yanzu haka yana gidan ubansa da mun ba da belinsa. Babu wani abu a cikin nan da ya rage a nan ofis ɗin tsakanin mu da su. Idan kuna buƙatar ganinsa, sai ku wuce ku yi kotu nan da sati 2.
Beli fa kace. Ana fa zarginsa ne da kisan kai. A yaushe aka fara ba da belin wanda ake zargi ya yi kisan kai?
Wannan tambaya taka ce. Yaushe ka san wani abu da ya shafi kan maganar laifuffuka?
Oh. If that is the case.
Ah. Oh, haka ne. A dama kai ne wanda Alhaji yake magana a kanka kan yadda ka yi ƙoƙari ka kashe masa ɗansa ka murguɗa masa wuya. Ko? To ina son tabbatar maka wannan ID card daga yau ba zai ƙara amfani ko tasiri a hannunka ba.
Okay, let me have my ID card.
Get out from my office. Na ce ku fita!
Ta tabbata. Haka Allah ya nufa, haka Allah ya so.
Wani wannan takardar mecece ne?
An kore ni daga aiki.
Akan me?
An kore ka a gurin aiki?
Ba su faɗi wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kawai dai an ce wai na je ofishin 'yan sanda na nemi na kashe wani mai laifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Baban na ganin wannan yaron da ya kisan kai, haƙura mu ƙyale shi. Za a je lahira. Domin ubansa ya san manya a ƙasar nan.
Gashi sun kashe Salisu, gashi kuma sun kore ka gurin aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku.
Mun shiga uku, mun shiga uku mu duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ya za mu yi?
So, ina komawa ƙauyen da aka maida ni da aiki. Jim kaɗan sai na samu takardar kwairi da aka bani. Wai saboda na bar wasu mutane sun shiga dibishin ɗina, sun yi ƙoƙarin hallaka mutumin da ake zargi. Ba jimawa sai na samu takardar sallamata daga aiki. So, wannan abin da ya faru da ni shine dalilin da ya sa na neme ku. Ashe kai ma abin da ya faru da kai kenan.
Wato ni ko takardar kwari ɗin ma ba a bani ba. Kawai takardar sallama daga aiki ce ta same ni.
To, wannan dalilin ibtila'in da ya faru da ni. Na tsorata da Alhaji Biliya. Wannan abin da ya mun shi ya ƙara sanan mun cewar shi ne tsohon ɗan majalisar tarayya kuma tsohon sanata kuma tsohon ministan tsaro na wannan ƙasa. Har yanzu yana faɗa a ji duk wani abu in ya taso na tsaro a ƙasar nan ana neman shawararsa. Saboda gwagwarmayarsa a siyasa, dukkan wani shugaba in zai tsaya kamar shugaban ƙasa sai ya nemi sa hannunsa sannan yake samun nasara. Shi ne dalilin da ya sa Alhaji Buliya duk wata alfarma da yake nema a gwamnati ba a tsallake ta sai an masa.
Ni na daɗe da sanin wannan.
Ni ma na san haka.
To, wannan abu mutum ɗaya ba zai iya yaƙi da shi ba. Idan har muna so mu yaƙi abin da muke so mu yaƙi ta wannan abin da yake na rashin adalci, mu tabbatar mun haɗa kanmu, mutum ɗaya biyu ba za su iya ba.
Wai haɗin kai ta yaya kenan?
Alhamdulillah.
Wannan shari'ar kun iya bakin ƙoƙarin ku ga cewa an yi ta an wuce, mun wuce gun. Zan muku transfer ɗin kuɗi zuwa account ɗinku gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, ai an riga an saba, wannan aiki na ne. Ina tabbatar ma zan yi amfani da dukkan wani hujja wanda zan yi amfani da shi a gaban kotun nan, kuma duk wanda yake ciki zan convincing ɗin shi.
Ranka ya daɗe, alƙawarin da zan maka shine zan yi iya ƙoƙari in ga cewa na daƙile duk wata hujja Da za su kawo a gaban kotu wanda zai tabbatar da gaskiyan al'amarin faruwan wannan abin. Kuma zan nemi wani sashi da zan makale mashi wajen watsi da dukkan wani shaida da za su gabatar akan wannan shari'a. Ni dai kawai abin da nake roƙo shi barista ya yi ƙoƙari kada ya bacci yau, ya je ya research don ya samo hujjojin da zai kawar da nasu akan wannan shari'a.
Wannan mai sauƙi ne in Allah ya yarda.
Ku yi iya bakin ƙoƙarin ku, ko da yake idan ma ba ku yi dan kuɗin da na baku ba, kwa yi saboda aikin ku ko?
Ai ranka ya daɗe, maganan kuɗi a hidimanka ai ba mu buƙatan sisi daga gare ka. Irin taimakon da kai man ai ba san manta da shi ba a ɓangaren shari'a. Tun kana ɗan majalisar ƙasa har ka zama ɗan majalisar dattawa, muhimmin ɗaga daraja na da kai a lokacin da kake memba na majalisar zartaswa na ƙasa a matsayinka na minista. Ni kaɗai aka cire kwalli ɗaya tal a cikin alƙalan ƙasar nan aka karrama ni. Kaga bani da buƙatan roƙo ko bani wani abu akan hidiman karan kai daɗe.
To, ina ganin idan aka yi wannan kes ɗin aka gama, shi kansa yaran nan zan raba shi da ƙasar nan. Zan tura shi ko da Jamus ne je ya ci gaba da karatu a can. Tun farko na so in yi hakan, to amma ka san yana da rawar kai. Kuma su wannan ƙasashen da ake magana, ko ɗan shugaban ƙasa ne ya aikata laifi ba za su ƙyale shi ba. To kar ya je musu wani abin na rainin hankali, ƙarshen ta masu yi wai ɗaurin rai da rai. Idan aka yi wa Hassana ɗaurin rai da rai, a ina shiga uku. Saboda shi kaɗai nake gani in ji daɗin rayuwata. To shi kenan, ku je kawai.
Bayan haka ya mai shari'a, sakamakon dukkan bayanan da suka biyo a baya, babu wani ƙwaƙƙwaran hujja da zai tabbatar da cewa Hassanu shine wannan kisan gillan da ake zarginsa da shi. Shi ma Nuran tasu ce ta haɗo su, shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya masa wannan shirin. Domin haka ina roƙon kotu da ta yi amfani da wannan daman ta kora wannan shari'an, sannan kuma ta bi ma shi Hassan haƙƙinsa na ganin yana neman ya masa baƙin fenti.
Ka gama?
Na gama. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan masu ƙara, ka ji dukkan jawabin mai kariya akan abin da ya faɗa. Ka amince da su ko kana da wani jawabi?
Ina da abin faɗa ya mai girma mai shari'a. Sannan kuma ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama saboda akwai tambayoyin da nake so in yi wa Nura Ibrahim.
Kotu ta baka dama.
Na gode mai shari'a. Kai ne Nura Ibrahim?
Kwarai ni ne.
Menene dangantakanka da Hassanu?
Abokina ne. Mun daɗe tare da shi. Mun kai shekara 20.
Ƙarya yake yi. Ni na fi ƙarfin wannan ya zama abokina. Tela ne fa. Taimaka mashi nake yawo da shi.
Mai girma mai shari'a, na zaci za a tsawatar masa saboda katsalandan a cikin tambayan da ba shi aka yi wa ba.
Ka yi hanzari ne kuma ƙoƙari kake ka nuna min aiki akan abin da baka da iko a kansa. Hassanu Biliya, ka sa wani ɗaki kake kuma a gaban wa kake? Kada ka sake yin wata magana a nan har sai an umarce ka ko kuma kai aka tambaye ka. Ka ji ko?
Na gode mai girma mai shari'a. Nura Ibrahim, me za ka gaya wa wannan kotu mai alfarma dangane da kisan Salisu Hashim?
Kashe Salisu. Wata rana mun fita mu uku da daddare a mota.
Wayo Allah na! Salisu! Salisu!
To me yasa a lokacin baka sanar da hukuma ba?
Tsoro nake ji. Ya yi min kashedin cewar idan na sake na gaya wa wani sai ya kashe ni nima. Kuma ya nanata wannan maganar a gaban babansa, wanda shi ma ya gargaɗe ni cewar idan har na gaya wa wani to hukuncin da Hassani ya ce zai min na kashe ni sai ya tabbatar da shi.
Mai girma mai shari'a, da wannan nake cewa wannan ita ce shaidata ta farko da take tabbatar mana da wanda ake zargi shi ya aikata wannan kisa. Idan kuma kotu ta bani dama, zan gabatar da shaidata ta biyu.
Kotu za ta baka dama bayan ta dawo daga hutunta na awa guda.
Na gode mai shari'a.
Assalamu alaikum.
Ya ka biyo ni, ya ka shigo min ofis?
Ranka ya daɗe, ai kai ka kira ni. Kuma babu wanda ya san na shigo ofis ɗin nan sai dai odilinka.
Ka lura da wa'insu baƙin fuska a cikin zaman nan?
Ƙwarai da gaske, ni ma na lura da su.
Daga ina suke?
To gaskiya ban san su ba, sai dai sun yi kama da baƙi 'yan sa ido. Kuma daga ganin su masu ilimi ne.
Wa ya turo su? Wa ya gaya musu?
To, gaskiya sanin gaibu sai Allah. My lord, ka kwantar da hankalinka. Alhaji ya fi ƙarfin kowa a garin nan, saboda haka kakka samu damuwa. Ni zan koma, my lord.
Alhaji ya fi ƙarfin kowa, kuma bai fi ƙarfin kowa ba. Ya fi ƙarfin mutanen da ba su san damansu ba ne kawai da hagunsu. Amma duk mutumin da ya san right ɗin shi, shi ba komai ne a wurin Alhaji. Lauyan masu ƙara, kotu ta baka dama don gabatar da shaidunka na gaba a ɗakin shari'a.
Na gode mai girma mai shari'a. Idan retired DSP Umar yana nan tare da retired Lance Corporal Nasir, da Allah su bayyana kansu a kotu. DSP Umar, ko za ka yi wa wannan kotu mai alfarma bayani akan kai wane ne kuma menene aikinka?
Ni dai sunana DSP Umar, tsohon jami'in tsaron da aka sallama daga aiki, kuma tsohon DPO na wannan yanki.
Me za ka iya gaya wa wannan kotu mai alfarma dangane da zargin da ake yi wa Hassanu? Kasancewanka DPO a police station ɗin wannan yanki kafin a yi maka ritaya.
Wannan gaskiya ne, sati 2 da ta gabata muka tsinci gawa a gefen hanya wadda muka tabbatar da cewar taka shi akai da mota. A daidai wannan lokaci muka yi bincike kamar haka ta wajen ɗaukan hotunan gawar da ɗaukan hoton shatin tayoyin motar da aka yi kisan da su.
Me yasa ka tabbatar da wannan tambarin shine na tayan motan da aka kashe marigayin da ita?
Saboda har a jikin rigar mamacin tambarin ya bayyana.
Shine ya tabbatar mana yayi daidai da irin zanen tayar da yake ƙasa.
Madalla, ci gaba Umar.
Sai kuma bayanai da muka tattara daga maƙotan inda abin ya faru. Sai daga baya ne Musa Ibrahim ya kawo mana ƙaninsa Nura Ibrahim. Ya shi ya tabbatar mana da cewar Hassanu shi ya wannan kisan. Saboda a daidai wannan lokacin da daddare suna tare ya aikata kisan. Wannan ya sa muka kamo Hassanu da Nura Ibrahim muka tsare su. A daidai wannan lokacin muna bincike. Shi Hassanu sai ya tabbatar mana da cewar shi ya aikata wannan kisa lokacin da muka tsare shi a sel.
Shi da kansa?
Ƙwarai kuwa.
Malam Nasiru, shin kai ne ɗan uwan Salisu marigayi?
Ni ne.
Ko kana da ƙarin bayani da za ka yi wa wannan kotu mai alfarma?
Bayanin da zan yi guda ɗaya ne kawai. A lokacin da na je ofishin 'yan sanda, Hassan yana gani na kawai sai hau zagina, kuma a gaban 'yan sanda. Har yake cewa tabbas shi ya kashe Salisu, kuma ba abin da za a iya yi masa.
Kotu bata baka dama ba. Sakamakon dogon zama da wannan kotu ta yi dangane da wannan shari'a, kotu ta ɗage wannan zama sai nan da sati 2. Don haka za a dawo ranar 24 ga wata don ci gaba da shari'a. Kuma kotu ta ba da umarnin wanda ake tuhuma da abokin tuhumansa a je a ci gaba da tsare su a gidan yari sai wannan rana Allah ya kai mu.
Na ji kana ɗaya daga cikin waɗanda Hassanu ya taɓa yi wa ɗansu rauni.
Eh, ƙwarai kuwa. Wato ya taɓa taka ɗana da a mota kuma har ya karya shi. Ta sanadiyan haka ne yasa na je na kai ƙara kotu domin a ɗauka min hukunci a kan shi. Amma hukumar kotu ta ce min ba za su iya yi mishi komai ba. Saboda haka muka koma gida na kai shi aka yi mishi ɗori irin na gargajiya. Yanzu haka kafar shi ta samu matsala wanda har an kai ga an yanke kafar. Yanzu haka yana jinya ne a gida. Kai.
To me dalilin zuwan ka nan wajen?
Gaskiya Allah ya isa. Allah ya isa. Wato babban dalilin zuwa na nan shine na samu labarin cewa Hassanu ya taka abokin shi da mota wanda har ya kashe shi, kuma an ce hakan ya faru ne a gaban abokin shi, domin kuma akwai hujja kwakwara. Shi yasa na ji an ce ƙara tana kotu, na ce bari in zo kotun ni ma in gani, in ga irin wani hukunci za a ɗauka a kan shi. In ji daɗi a raina, don ina mai tabbatar miki da cewa tun ranar da aka ce ɗana an yanke masa kafa ban taɓa jin daɗi a raina ba, ban kuma taɓa samun bacci ba. Saboda haka muna nan sai mun ga irin hukuncin da za a zantar a kan shi.
Domin gode.
To shikenan, godiya nake.
To jama'a, kuna ganin yadda take kasancewa kai tsaye daga nan kotun da ake shari'ar Hassanu. Don haka ku ci gaba da bin mu don ganin yadda za ta kasance.
Wallahi mun gaji, don mu talakawa ne sai a yi mana abin da aka ga dama, ba za mu iya magana ba. Wallahi wannan yaron ko a ɗauki hukunci a kansa ko a yi wa kowa adalci ko mu ɗauki doka a hannunmu.
To amma me kake ganin shi wannan wanda ake zargi da aikata wannan laifuka ya ke gadara da shi har yake yin wannan abin da ya ga dama, sannan su kuma hukuma suna gani suna ji ba su yi komai akai ba?
Saboda ubansa ya san manya, kuma shugaban ƙasa ya ɗore masa gindi, duk alƙalan garin nan gaba ɗaya ko ina tsoronsa suke ji, ko ina yana da alfarma, saboda ya san yana da alfarma a wannan gari. To wallahi tallahi babu tsoro, tabbas mun cire tsoro, mun aje tsoro a gefe.
To fa jama'a, tura ta kai bango. Kuna ganin yadda abubuwan da yake faruwa a wannan babban kotun da ke jiha a cikin wannan gari. Mutane sun fito kwansu da kwarkwatansu inda suke ƙoƙarin lallai lallai a yi musu hukunci bisa adalci akan abin da Hassanu Biliya yake aikatawa, ko kuma su da kansu su ɗauki doka a hannunsu.
Sannan muna samun rahotanni daga cikin gari inda mutane suke zanga-zanga, suke ta lullika hotunan Hassanu a cikin gari, su ma suna ikirarin lallai lallai fa sai an yi musu adalci a bisa abin da Hassanu yake aikatawa. Sannan a nan cikin kotu muna tare da hukumomin kare haƙƙin bil'adama. Shaidu suna ta ƙara bayyana inda suke tabbatar da abin da wato Hassanu Biliya ya aikata a cikin wannan kotu da ake shari'a yanzu haka. Mutanen gari da dama suke ikirarin cewa lallai lallai ko a yi Musa hukuncin akan abin da ya aikata ko kuma su da kansu su ɗauki doka a hannunsu. To ba ma nan abin yake ba. Alƙalin wannan kotu da shi Hassanu kansa suna fuskantar wani barazana, inda su mutane da jama'a suke ikirarin cewa lallai lallai in ba an yanke musu hukuncin abin da ya aikata ba, to lallai lallai za su ɗauki doka a hannunsu akan shi alƙali da shi Hassanu.
Aikin banza, aikin wofi. Wani shege ne ya gayyato wa'annan mutanen da 'yan jarida da kuma masu kare hakkin bil'adama da su ma kace?
Da masu sa ido akan shari'a daga hukumar adalci ta ƙasa. Kuma wannan shine ya ba alƙali tsoro ya kasa yanke wannan hukuncin har ya tura Hassanu can remand, saboda ba wani doka na shari'a da zai iya ba da belin Hassanu a wannan lokacin a gaban kuma wa'innan mutane.
Me kake tunanin cewa zai faru?
To yallaɓai, komai zai iya faruwa, saboda yanzu haka maganan nan ta zagaye ko ina a cikin duniya, hatta gidan talabijin na ƙasa sai haɗa farfaganda suke yi a kai.
Kai me za ka iya yi?
Gaskiya ranka ya daɗe, ni ba wani abu, ba ni da wata ƙwaƙƙwaran shaida da zan gabatar a gaban kotu da za ta wanke Hassanu a gaban wannan ɗimbin jama'a.
Ni zan tabbatar maka da cewa akan ɗana Hassan ba abin da ba zan iya yi ba.
Ranka ya daɗe, idan da kana wajen za ka ga komai zai faru, saboda mutane sun riga sun tara a gaban kotun nan suna neman su ɗauka hukunci da kansu. Mu kuma idan muddin muka ce za mu ɗauka wani mataki na ganin mun kuɓutar da shi, to gaskiya talakawa ba za su bar mu ba.
Ka fita ka bani guri. Zan ɗauki shari'an nan in kai ta inda talaka bai isa ya je ba. Fita mun da gani.
I'm sorry, sir.
Alhaji, ga wayanka, shugaban ƙasa yana so zai magana da kai.
Shugaban ƙasa. Hello. To, to. Hello.
Alhaji Biliya, a kan kes ɗin ɗanka a yau na amsa waya sau ba adadi. Hukumomi sun sa ni a gaba har ana rubuta petition. Sai ɗazu ina kallon talabijin na fahimci abin da ya sa aka yi ca a kaina, kuma tsawon lokaci ɗanka yana ta shuka barna a bayan ƙasa. Amma ni ban sani ba.
Ranka ya daɗe.
Kar ka tare numfashi na mana, Alhaji Biliya. Ba zan goyi bayan wannan kes ɗin ba, kuma zan umarci hukumomi su yi abin da ya dace saboda laifi ne na kisan kai. Don haka ka san abin yi. Ni wannan shine matsayata.
Hello. Allah ya taimake ka. Hello.
Me kuma ya faru? Me ake shirin yi?
Ko me zai iya faruwa da Hassan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma na shiga uku na.
Amma kar ki karaya. Zan tabbatar wa da duniya cewa zan iya yin komai akan ɗana Hassan.
Why? Why? Distinguish. Kai ne a gidana haka da daddare?
Alƙali, na san za ka yi mamakin gani na a gidanka. Hankali na bai kwanta ba ne akan maganar ɗan nan nawa. Na yi maka aiki har sau uku. Ban ga ka zo ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa na zo da kaina.
Ai ko ba zan zo ba. Ba za ka ganni ba. Ba zan zo ba. Baka san halin da ake ciki ba ne. To yanzu ba a ganni a gidanka. Ai duniya sai ta tare ta yi manca. Ranka ya daɗe, ka san halin da ake ciki? Yanzu dukkan professor ɗin da muke da su na jami'o'in ƙasar nan sun koma rubuce-rubuce ne kawai akan halin inda kotunan ƙasar nan suke da mu alƙalai. Na tabbatar da haka ne, ranka ya daɗe, a jiya da na kalli labaran ƙasa. Sun yi wani samina, ranka ya daɗe. Dukkan wanda ya miƙe ya ba da lecture a wurin Yana magana ne akan mu alƙalai da yadda manyan ƙasar nan da masu arzikin ƙasar nan suke amfani da alƙalai da kotunan ƙasar nan. Ranka ya daɗe, don haka ina roƙonka domin girman Allah ka fita daga gidana kai tafiyanka, kar ma wani ya ganka a hanyar gidana ka ja min matsala.
Abin da nake so da kai, ka gaya min nawa kake so in baka.
Ba za su ciwu ba a gare ni.
Zan iya ɗaukan dukiya ta gaba ɗaya in baka saboda in ga cewa ɗana ya kuɓuta.
Ba zan iya karɓan dukiyanka ba.
Ina ma alƙawarin cewa in har ya samu ya kuɓuta, zan ɗauke shi in kai shi can wani guri nesa yadda zai nisanta da kowa, ba za a sake jin ɗuriyarsa ba.
Ranka ya daɗe, ko ka san akan wannan shari'an naka alƙalin alƙalai na ƙasa, Chief Judge of the Federation, sai da ya aiko mana takardar gargaɗi ce manyi suna jiran hukuncin da zan ba da akan shari'an ɗanka in aiki da rahoto, kuma za su yi ta'aliki su yi bitan judgment ɗin na ba da. Matsawar aka same ni da laifi komin ƙanƙantansa, na yi shiga uku. Ba shiga ukun ya fi damuna ba, rekod ɗina da zan ɓata akan shari'an ɗanka.
Abin da nake so da kai shine ka tsaya kai nazari, ka saurari abin da na faɗa. Zan iya mallaka ma dukiya ta gaba ɗaya, ka taimake ni.
Naji, ranka ya daɗe. Yanzu zan shiga gida, ka jira ni. Dukiyanka ma da ka ba lauyanka ya kawo min tana nan ban taɓa ba, zan ɗauko maka. Ina roƙon ka tafi ka bani wuri, ba na son wani ya san sisin kwabo ya shiga tsakanina da kai akan wannan shari'a. Alƙawari ɗaya kawai zan maka, ranka ya daɗe. Matsawar ban samu ɗanka da laifi ba, wallahi zan sake shi. Amma matsawar na same shi da laifi, to zan yi abin da doka ta ce a kansa. Ba zai yiwu dogon rekod ɗin da nake da shi da tarihi da nake da shi a ɓangaren shari'a in ɓata shi ba akan shari'an ɗanka. Jira ne, ranka ya daɗe, ina zo.
Sai dai mu fara shirin ɗaukar dangana akan maganar Hassanu. Na je gidan alkali amma na ga babu alamun nasara. Wato duniya ta shimfiɗa min tabar marabi. Na yi kane-kane a kanta. Na zauna a cikin inuwar. Sai gashi nan yanzu inuwar tana nema ta kauce daga kaina, duniya kuma ta naɗe tabarmar tata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ya kai har 'yan siyasa yanzu guduna suke. Babu wanda yake so ya mu'amala da ni. Hakan kuma ba zai rasa nasaba da labari da suka samu daga sama ba akan shugaban ƙasa yana fushi da ni.
To yanzu na ce bayan da za a yi kenan. Shugaban ƙasa ba zai taimaka maka game da wani al'amarin ga komai ba?
Ba abin da shugaban ƙasa zai iya yi. Duk fatinmu babu mai tsoro kamar shi. Yana da tsoron mutanen gari.
To amma ai ka san manya-manyan mutane da yawa. A cikinsu babu wanda zai iya taimaka maka?
Ba wanda zai iya komai. A halin da ake ciki, mutane sun farka, sun gane gaskiya. Sun gane cewa idan suka haɗa kansu, za su iya cimma burinsu akan kowa. Abu ɗaya ya rage da yanzu. Ki je ki ɗauko min buta in yi alwala. In ci gaba da yi wa Hassanu addu'a.
Allah sarki rayuwa. Tun da nake da kai, daidai da rana ɗaya ban taɓa jin ka buɗe baki ka ce za ka yi wa ɗanmu Hassanu addu'a ba. Sai ga shi ka ce za ka yi masa addu'a. Kenan yanzu ka gane cewa Allah shi ne gatan kowa ba kai ba. Allah shi ne gatan ɗanmu Hassanu.
Adalci dole, wallahi ko aka sha sanu ko mu ƙona kotun nan, wallahi tallahi, ko ba haka ba ne? Wallahi adalci dole.
Wallahi abu shari'ar gaskiya. In ba a shari'ar gaskiya ba, wallahi tallahi za mu ɗauki mummunan mataki akan wannan abun. Wallahi sai mun ɗauka. Wallahi ka kashe mutum ba wani amfani kenan, wallahi ba za mu yadda ba.
Allah, a saurara jama'a, a saurara. Abin da nake so da ku a nan shine wannan zanga-zanga da muka fito, zanga-zanga ne ta zaman lafiya, ta lumana, ba ta tashin hankali ba. Kuma ko da an yanke wannan hukuncin, in muka ga hukuncin bai mana ba, bai kamata mu ɗauki kowa ko kuma mu barnata wa'insu abubuwa na gwamnati ba. Ba na sa taɓa kayan gwamnati. Illa iyaka mu bi gari mu gaya mu duniya cewa wannan hukunci da aka yanke bai mana ba. Yawa, akwai 'yan jaridu da dama, akwai kuma jami'an tsaro. Don saboda haka za mu gaya ma duniya hukuncin da aka yanke bai mana ba. Don haka ku yi haƙuri, ku koma ku nemi inuwa ku zauna ku huta. Mu jira mu ga abin da kotu za ta yi, ta yanke hukuncin mu gani in bai mana ba abin da ya kamata mu yi. Yawa, eh, ku je, to a samu inuwa, kowa ya samu inuwa, a zanda a huta. Ku shiga inuwa.
Sakamakon shaidu da aka gabatar a ɗakin shari'a tun daga farko har zuwa shaidun da aka gabatar ma kotu a yau suka kammala shaidunsu, kotu ta nazarce su kuma ta yi amfani da wa'yansu kamar haka. Na farko, kotu ta yarda da shaidan da Nura ya ba da a gaban kotu sakamakon abokin Hassanu ne kuma wanda aka aikata kisan a gabansa a lokacin da kisan ya auku. Sannan na biyu, kotu ta amshi shaidan da 'yan sanda suka gabatar a ɗakin shari'a bisa ga tuhume-tuhumen da ake a kan Hassanu na aikata laifuffuka daban-daban a cikin wannan gari. Sannan kotu ta amshi bayanan Hassanu kuma ta amince da su bisa ga amsa kisan da ya yi a caji ofis a gaban 'yan sanda a matsayin shaida. Bisa ga waɗannan dalili, kotu ta ba da hukunci kamar haka. Na farko, wannan kotu ta sallami Nura daga dukkan zargin da ake yi a kansa kuma ta umarci da a sake shi ba tare da wasu sharuɗa ba. Bayan haka, kotu tana son ta ji dalilan da ya sa gandiroba suka ba da dama ga cin zarafin Hassanu don kawo ma shari'a tarnaƙi a wannan rana. Bisa ga amincewa da dukkan dalilai da shaidun da aka Badar a gaban shari'a kamar yadda kotu ta ambata a baya, kotu ta yi amfani da dukkan ɗaukan matakai akan dokokin ƙasa da bin su daki-daki wajen yanke ma Hassan hukuncin kisa ta hanyar ratayewa.
Wa za a rataye? Ƙarya kake, na fi ƙarfin a rataye na a ƙasar nan wallahi. Na fi ƙarfi wallahi, za ka ga dama kalaman da ka faɗa wallahi. Ina baba ne? Baba, baba ne na ba wanda ya isa ci mun wannan mutunci. Wallahi, ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake ba kai kai. Ni ka ko? Ni ka yanke ko? Wallahi za ka gani. Ba wata doka da ta isa wallahi. Wallahi ƙarya ne, na fi ƙarfin a kiran mutunci a garin nan wallahi. Wallahi baka isa ba. Gabar, gabar, wallahi, gabar, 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 wallahi ƙarya ne, gabar, wallahi ƙarya ne.
Bawan Allah, me zaka ce game da wannan hukuncin da aka yanke a yau?
To alhamdulillah, ai ni ba abin da zan iya cewa game da wannan hukunci da aka yanke sai dai in ce alhamdulillah, na gode ma Allah. A sai dai jama'a suna da ƙarfin da za su iya gyara ƙasansu, kuma suna da ƙarfin da za su iya gyara kansu. Amon jama'a, ban taɓa sanin cewa muryar amon jama'a yana da muhimmanci ba sai wannan lokacin. Don saboda haka na gode wa gwamnatin ƙasar nan, na kuma gode wa hukumar shari'a ta wannan ƙasa da ta jajirce ta yi tsayin daka daga cewa ta yanke wannan hukunci yadda ya kamata, ta yi adalci ma jama'a.
Ni kira zan yi ga iyaye da ainihin su yi ma 'ya'yansu tarbiyya, su sanar da su mahimmancin ɗan adam. Dan Allah ya bambanta mu a nan duniya ta fannin arziki, ba fa dole ba ne idan an je lahira hakan ta ci gaba da kasancewa. Saboda haka su guji cin amana kuma su san lalle ilalla ɗan adam abu ne mai mahimmanci. Na gode.
To jama'a, kun dai ji daga bakin mutane daban-daban dangane da wannan al'amari. Sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Umar, Sheshe TV.
Za a yi wa Hassanu a yau. A yanzu an shigo da Hassanu, an ɗora shi a daidai kan inda ya kamata a rataye shi.
Bawan Allah, za ka karanta ko da takarda ɗaya ne a cikin wannan littafin Alƙur'ani?
Ban iya ba.
Amma da mamaki, kana ɗan musulmi kamar ka, a ce littafin da Allah Ubangiji ya saukar da shari'a a cikinsa, ya saukar da sanadin da wanda zai bata ya bata a cikinsa, amma baka iya karanta Alƙur'ani ba.
Ban iya ba malam, domin tun ina ɗan ƙarami, lokacin da na fara zuwa makaranta, malamin ya dake ni. Shine na ruga na gaya wa mahaifina. Mahaifina ya ta faɗa, aka cire ni daga makarantar. Tun daga wannan lokaci ban sake komawa ba.
To shikenan, ka yi sallah raka'a biyu?
Na yi.
To yanzu za ka yi istighfari, sannan za ka yi kalmar shahada. Abin da na faɗa shi za ka faɗa, amma kafin ka faɗa za a zartar maka da wannan hukunci ne daidai da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala izartar a cikin wannan littafin na Alƙur'ani. Idan ka kashe a kashe ka, in ka cire hannun wani a cire hannunka, in ka cire kunnen wani a cire kunnenka, in ka cire idon wani a cire idonka. Ba za a zauna lafiya ba sai an zartar da hukuncin Ubangiji, sannan za a zauna lafiya. Ka yi istighfari sannan in lakanta maka la ilaha illallah.
To malam, amma ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
A nan duniya babana ya tsaya min, duk irin abin da zan shiga da rigimar da zan ɗebo shi yake tare min. Yanzu a karmakallahu, a can gidan lahira zan samu wanda zai tsaya min?
Mahaifinka ba zai iya tare maka komai ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Numfashi wata ba ta iya daukewa wata numfashi abin da ta aikata. Wanda duk kaga ya tsira a lahira, aikinsa ne da ya sa ya tsira. Mahaifinka ba zai iya maka komai ba. Ka dai istighfari, lakanta maka la ilaha illallah.
Babana ya cuce ni. Babana ya gurɓata min rayuwa. Mahaifina ya gurɓata min rayuwa.
Jikin mutane dai kowa jikinsa ya yi sanyi ganin yadda Hassanu yake ta kuka yana ambaton sunan mahaifinsa, yana cewa ya cuce shi, ya zalunce shi.
Yanzu abin da na faɗa ka faɗa. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai. Wallahi tallahi abun nan ya mun daɗi, lamarin nan ya mun daɗi. Mutanen gari Sai sa ma albarka suke suna ta yabawa. Kuma wani babban abin da ya bani ma sha'awa shine duk masu arzikin garin nan da attajiran garin nan, kowa ya shiga titinsa, suna ta jawo 'ya'yansu kunne, suna ta yi musu misali da abin da ya faru ga Hassan. Kai yaran da kansu, duk yaran da ya san baya ji a garin nan ya shiga taitayinsa, sun fara canja halinsu, sun fara natsuwa.
Ai ba ku san wani babban abu ma. Halin da ake ciki yanzu, gwamnati ma ta shiga taitayinta dalilin wannan abu da ya faru. Sai kuma wani abun ban mamaki. Maganar da nake muku yanzu, an dawo da ni aikina. An kawo min takarda ta dawo da ni aiki.
Wannan ba abin mamaki ba ne, domin abu ne da ba a yi shi a doron da ya dace ba, an sa son zuciya a ciki. Ba kai kaɗai ba, ni kaina a yanzu haka an neme ni domin na je na yi bayani. Kuma daga dukkan alamu za a damar da aikina da aninai insha Allah.
Alhamdulillah. Ai abun na yi kyau. Wato sai ma na baku labarin ƙane na Nura. Gaba ɗaya ya canja rayuwa. Yanzu daga karatun Ƙur'ani sai nafila, sai aikin sa na ɗinki kawai da ya riƙe. Abotan ma ya daina abota da kowa yanzu.
Alhamdulillah. Ni wani abin da ban tambaye ku ba. Wai shi Alhaji me labarinsa?
To, Ibtila'i dai bai daina bibiyar Alhaji ba. Domin maganar da nake da kai, Alhaji ya samu mummunan ciwon zuciya. A yanzu haka yana asibiti, sai dai a kwantar da shi a tayar da shi. To dama ai rayuwa an faɗa, in baka yi sharan masallaci ba, za ka yi ta kasuwa, kuma kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
To kun ga wannan fa shine amfanin haɗin kai. In dai mutane kansu a haɗe yake ba a rabe ba, to insha Allah babu yaƙin da zai gagare su su ciwo shi.
Wannan gaskiya ne.
Yaƙi mutum ɗaya bai yiwuwa sai an haɗa runduna, an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Ƙwarai kuwa, dama ita rayuwa duk abin da za a haɗu al'umma ta zo ta haɗe ta cure ta ringa magana da murya ɗaya, to insha Allahu za a samu nasara, maimakon a ce a ringa yin ɗaiɗaito. Ka duba Allah subhanahu wa ta'ala ma ce mana idan mun yi sallah cikin jama'a ya fi lada akan mu yi ta mu kaɗai. Saboda haka ita rayuwa in dai za mu zauna mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu ringa abu kan doron gaskiya, to mun fi ƙarfin komai a duniya. Kai ko masifa ce ta zo, in dai za a zauna a tare a yi ta addu'a mutane guri ɗaya, insha Allah sai kaga ta fi tasiri.
Gaskiya ne. Ai sai dai mu yi wa Allah godiya. Mu yi wa Allah godiya.
Ubangiji Allah ya ci gaba da haɗa kanmu.
Amin dan alfarma annabi.
Ubangiji Allah ya ba mu bin gaskiya gaskiya ce.
Amin dan alfarma annabi.
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciya.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yi wa 'ya'yanmu tarbiyya ta gari. Allah ya sa mu
Wannan haka yake. Na gode.